إيه شهر الخير يا أعظم شهر.
Ga kuma manya-manyan wazirai irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu, irin su Ali, suna nan tare da shi. Koyaushe za ka ji an ce annabi yana tare da Abubakar da Umar, yana tare da Abubakar da Umar. Ya yi tare da su babu ƙauna, ba su taimaka mai ya zama tare da su. Shi yasa za ka ga duk mai zagin su da taɓa su alama ce ta munafuki ne.
من ذنب ووزر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da yau muna 22 ga watan 4 shekara ta 2021. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta Ramadan, wannan masallaci na Zamzam. A kamar yadda 'yan uwa ba su manta ba, muna ƙarshe-ƙarshen Suratul Anfal. A jiya mun tsaya kan aya ta 69, a yau za mu ɗora kan aya ta 70 a wannan sura mai albarka. Karanto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
Na'am. Waje.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, ka gaya ma waɗannan fursunoni da suke hannunku, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, in Allah ya san abin da ke cikin zukatanku na alkhairi, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, Allah zai ba ku wato alkhairi, zai ba ku mafi alheri daga abin da aka karɓa daga gare ku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Wa in yuridu khiyanataka, in sun yi nufin su yaudare ka ne su ha'ince ka, faqad khanu Allah min qablu, haƙiƙa sun yaudari ko sun yaudari Allah tun gabanin wannan lokaci da suka yi kafirci. Fa amkana minhum, sai Allah ya Ɗora ku a kansu. Wallahu alimun Hakim, lallai Allah masani ne ko mai hikima. Waɗannan ayoyi, kamar yadda jiya muka fara bayani cewa bayan an kama wanda aka kama a Badar, mutum 70, an kashe 70, an kama 70. Waɗannan 70, manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbansa, ya za a yi da su? Za a kashe su ne su ma koko za a karɓi fansa? Abubakar ya ba da shawarar shi na ga a karɓi fansa. Umar ya ce a'a, shi yana ga kawai a kakkashe su. Wannan shawara ta Abubakar ita manzo ya ɗauka na cewa za a karɓi fansa. To lokacin da aka yanke za a karɓi fansa ɗin, shine suka aika wurin 'yan uwansu Makka cewa su zo su fanshe su. Ta wannan lokaci har da shi Al-Abbas, baffan manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ruwaya ta zo cewa daga ainihin Imamu Zuhri an jama'atin sammahum qalu ba'sa Quraishun ila Rasulillahi fi fida'i usarahum. Manzo ya aika ma mutanen Makka su zo su fanshi wato fursunoni wanda suke hannu musulmi yan uwansu kenan. Fafada kullu qaumin asirahum bima radu. Kowane mutane suka zo suka fanshi wato mutanensu da abin da aka yarda su bayar. Wa qala al-Abbas, sai shi wato Abbas baffan manzo kenan, sai ce: ya Rasulallah, qad kuntu musliman, ya manzo Allah, aini dama can na kasance musulmi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Allahu a'lamu bi islamika, Allah ne masani game da musuluncinka. In ka musulunta tuni Allah ya sani, in kuma sai yanzu, duk dai Allah ne masani. Saboda haka fa in yakun kama taqulu fa inna Allah yujzika. Idan abin da ka faɗi gaske ne, tuni ka musulunta, to yanzu dai sai ka ba da fansa, tun da haka aka nema, ka riga ka shigo cikin fursunoni, sai Allah ya saka maka da alkhairi kenan. Wa amma zahiruka faqad kana alaina, zahirin abin da ke gabanka yanzu dai kana hannunmu, an riga ka shiga cikin fursunoni, alaƙanmu da kai ta jini waccan daban. Saboda haka faftadi nafsaka wa ibnai akhika Naufal bin al-Haris bin Abdul Muttalib wa Aqil bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Yace yanzu ka fanshi kanka kawai, sannan da kuma 'ya'yan ɗan uwanka, akwai Naufal bin al-Haris bin Abdul Muttalib, sannan da Aqil shi ma haka bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, wa halifaka Utba bin Amr akhi bani al-Haris bin Fihir. Waɗannan dukka kai za ka fanshe su. Haka manzo sallallahu alaihi ya ce. Ƙala ma za ka indi ya Rasulallah? Ce ba ni da komai da zan bayi na fansar su ya manzon Allah. Ƙala, sai ya ce: fa ainal malul lazi da fantahu anta wa Ummul Fadl? Ina dukiyan nan da ka binne da kai da matarka Ummul Fadl lokacin da za ka taho? Ainihin faƙulta laha in usibta fi safari hadha fa hadha al-malu allazi dafantuhu li bani al-Fadl wa Abdullahi. Ka manta lokacin da kake gaya mata cewa idan a tafiyan nan da za ka yi baka dawo ba, an kashe ka a can, to wannan dukiyar da na binne ga ta nan ta ta wato na ɗana ne Alfadul kenan, sannan da Abdullahi shine kun sa akwai Abdullahi ɗan Abbas ko? To waɗannan na ‘'ya'yana ne. Ka manta wannan magana da ka faɗa ma matarka? Wallahi ya Rasulallah, inni la'alamu annaka Rasulullah. Ya ce wallahi ya manzan Allah, lallai ni na tabbata kai manzan Allah ne. In haza, wace inna haza la shay'un ma alimahu ahadun ghairi wa ghairu Ummul Fadl. Ce wannan magana da kake gaya man ba wanda ya santa lokacin da muka kullata in ba ni ba da ita Ummul Fadl, matarsa kenan. Ba kowa a wurin da gani sai ita, kuma hakan na gaya mata. Saboda haka fahasibili ya Rasulallah ma asabtum minni 20 uqiyatan min malin kana ma'i. To yanzu tun da haka ne ya Rasulallah, na yadda a yi man lissafin abin da zan biya. Zan biya ukiya 20 daga dukiyata wacce take tare da ni, Zan ba da ukiya 20 a matsayin fansa, ma'ana kowane ɗaya su huɗu kenan, da shi karan kan shi da Aqil da kuma wato aini wato da Naufal kenan ko, da Naufal da kuma Aqil, sannan da kuma Utuba, su huɗu, kowa ukiya 5. Ukiya 5, kun san kuɗin da yawa ko? Na so da in binciko mana me fassarar ukiya, tarjamar kuɗinta a yau, kowace ukiya ɗaya nawa take daidai da dinari nawa kenan, kuma dinari nawa yake daidai da naira. Sai lokaci ya ƙure man. Yan uwa, sai ku je ku bincika. Ukiya dai 20 da ita ya fanshi su waɗannan su huɗu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Faƙala Rasulallahi la za ka shan a ɗana Allah ta'ala minka. Ce wannan ba wani abu ne, Allah ne ya ba mu wannan dukiyar wacce da take taka ta zama yanzu ta musulunci. Fa fada nafsahu wa ibnai akhawaihi wa halifahu. Daga nan ya fanshi kansa da 'ya'yan ɗan uwansa biyu da kuma halifinsa. Fa anzalallahu ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Daga nan Allah ya saukar da wannan aya cewa ya kai wannan annabi, fursunonin da suke hannunku, idan har Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu na alkhairi ne, to abin da suka baku Allah zai ba su fiye da abin da kuka karɓa daga hannunsu, kuma ya gafarta musu, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Abdullahi dan Abbas ya ce fa ɗani Allahu makanal 20 al-uqiya fil Islami 20 abdan kulluhum fi yadihi, wato fi yadihi malun yadribu biha ma'a ma arju min maghfiratillahi azza wajal. Daga baya Abdullahi dan Abbas ya ce wannan abin da wato ayan nan ta kunsa ta faɗi, sai Allah ya bani mamadin ukiya 20 da na fanshi kaina, sai ya zama a musulunci na zo na mallaki bayi bayi ɗaiɗai guda 20. Kowane bawa a hannunsa akwai dukiyata da yake juyawa, maɗuɗin dukiya wanda yake juya ta. Kaga dukkansu Allah ya ce abin da kuka karɓa a hannunsu, in Allah ya san a cikin zukatansu akwai alkhairi, to ku kar ku damu, ku da kuka bayar, Allah zai mayan maku da abin da ya fi wannan alkhairi. To shine Abdullahi dan Abbas, wato Abbas kenan, baffan manzo, yake cewa Allah ya mayan man da abin da ya fi wannan, domin ya bani bayi 20, kowane bawa yana juya maɗuɗin dukiya tawa a matsayin wato ainihin abin mudaraba, a juya ya sami wani abu in samu. Kuma kun san shi Al-Abbas, lokacin da aka saukar da aya ta haramci riba, da yana harka ta riba wacce Allah ya haramta, aka saukar da aya aka hana. Daga nan annabi ya ce dukiya Abbas da ita ya fara, duk abin da ya bayar da riba to wannan an soke shi, babu yanzu, sai dai ya karɓa ba riba. Amma abin da da can na mu'amalar riba, wannan kuma wannan ya riga ya wuce, ba a magana shi. To kaga shi musulunci kullum idan ka bi Allah, ka bi dokokinsa, ka bar wani abu da kake na ba daidai ba, ko kuma kai wani abu da kamar zuciyarka bata so ba wanda musulunci ya ce, to ka yi haƙuri, Allah zai maima da abin da ya fi shi. Ah, sahabbai ba a Makka suke ba, gari mai zafi, muhajiruna, Makka gari ne mai zafi, ba a ruwa irin Madina, ba sa shuka. Da suka zo suka bar dukiyarsu suka haƙura suka dawo Madina, ba Allah ya canza musu ba? Allah ya canza musu. Ka dubi sadda aka zo aka yi hajjin ban kwana, annabi sai da ya soke raƙumi 100. Wannan me yake nunawa? Yana nuna wadata, sun wadata, sun sami arziki, domin soke raƙumi 100 yau ko rago 100 za ka layya da shi, ai ina jin kuɗin da yawa, bale a ce raƙumi. Wannan zai nuna maka cewa haka ake so a kullum in aka ce Allah ya ce a yi kaza, to ku yadda ku yi kawai, kar ka ja da umarnin Allah. Idan ka yi, to ka saurari sakamako. In dai dan Allah kai, Allah ya san zuciyarka, Allah zai mai ma abin da ya fi wannan. Duk abin da ka rasa saboda musulunci, to Allah zai mayan maka da abin da ya fi shi daga baya. Shine abin da wannan aya wato ta kunsa cewa sai mu ji aya ta gaba.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu fi sabilillah, domin ɗaukaka addinin Allah a tafarkin Allah, wallazina awaw wa nasaru, da waɗannan da suka ba da masauki suka tarbi manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne Ansarawa mutanen Madina, wa nasaru, suka taimaka ma manzo su ma da dukiyarsu da lokacinsu da jininsu. Sai Allah ya ce ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd, waɗannan sashin su masoya sashi ne. Wallazina amanu wa lam yuhajiru, da waɗannan da suka yi imani kuma su ba su yi hijira ba, malakum min walayatihim min shay'in, su kan babu wani nauyi na jibintar al'amarinsu na wani abu, hatta yuhajiru, har sai su ma in sun yi hijira. Wa in istansarukum fi dini, idan sun nemi taimakon ku a cikin addini, an nemi za a cutar da su duk da ba su yi hijiran ba, amma aka nemi za a faɗo masu, suka nemi taimakon ku, fa alaikumun nasru, to lallai ya wajaba akan ku ku taimaka masu, illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai in neman taimakon da suke wurin ku taimako ne da mutanen da su tsakaninku da su kun kulla wani yarjejeniya na sulhu da zaman lafiya, waɗannan kan ba za ku taimaka ba. Wallahu bima ta'maluna basir, lallai Allah game da duk abin da kuke aikatawa mai gani ne. To waɗannan ayoyi muka duba, kamar yadda Ibn Kasir ya ce, wato ainihin za mu ji yadda Allah ya rarraba dangi-dangi na muminai daban-daban, ya raba su hawa-hawa don kasancewa darajar su ta bambanta. Farko muhajirun. Muhajiruna su ne wanda suka bare suka fito daga Makka, suka baro garinsu, suka baro dukiyarsu, suka zo don su taimaka ma addinin Allah, su taimaka ma manzo, domin a samu a tsaida addini a ban ƙasa, don lokacin addini bai da gata. Annabi zamansa a Makka a ɓaɓɓoye ake yin musulunci, ba a isa a fito fili a kira sallah, ba a fita a fito fili a kira mutane su shiga musulunci ba. To yanzu ya yi hijira ya baro, to sai suka baro su muhajirunan, suka baro garinsu, suka baro suka taho da addininsu, suka bar dukiyarsu, suka bar gidajensu, suka taho don su taimaka ma Allah da addininsa, su taimaka ma manzo, su taimaka ma kuma da'awar da yake yi. Waɗannan su ake kira muhajiruna. Sannan Ansarawa su ne kaso na biyu, su ne su ko musulmin da suke ahalul Madina, wanda tun kan annabi ya hijira suka kamai ziyara a Makka, suka yi masa mubaya'a, kuma suka yi masa alkawarin za su taimaka masa, da za su ba shi masauki, za su ba shi kariya, za su yi komai. Waɗannan su ake kira awau, wanda suka ba shi mafaka, suka ba shi mazauni, suka rungume shi hannu biyu. Wato to su ne Allah ya haɗa ya ce tsakaninsu ‘yan uwan juna ne, ba'aduhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Yadda suke wancan sun baro garinsu, wannan kuma sun ba su wurin zama, Allah ya kira su ba'aduhum awliya'u ba'd. Dukkan su ɓangarori masoya juna ne. Shi ya sa ma manzo da ya iso Madina da sahabban nan nasa muhajiruna da Ansarawa da ya tarar, akha Rasulullahi bainal muhajirin wal ansar, sai ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin ba ansare da mutumin wato muhajiri. Kowane sai ya ɗau wancan ɗaya sai ya haɗa shi da wancan, muhajiri ansari, muhajiri ansari, haka ya ta haɗa su. Ya ce kai wane ɗan uwan wane ne, kai ɗan uwan ka wane, haka ya ta haɗa su.
Idan ba Ansare ya kama hannun muhajiri, shikenan, sai su tafi gidan shi. Ya je, idan kasuwa yake, raba shagon shi ya bashi da jarin shi. Idan noma yake, raba gonar shi ya bashi. Haka yake yi duk kuma soyan shi yake so na gaske, hatta kai ana cin gadon juna. In wani ya mutu, zai gaji wani tsakaninsu, saboda mai Annabi ya haɗa su. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Sannan kuma manzo sallallahu ya ce sashin su wato ƴan uwan juna ne, ya haɗa ƴan uwantaka. Su ne mutanen Madina sun isa, muhajiruna ba su da gona, ba su da komai, amma aka sami matasa cikin su wannan Ansarawan za su tafi su je su yi dako, su je su samo kuɗi, su zo su so abinci su ba waɗannan muhajiruna, tunda ba su da gona, ba su da shago, ba yadda za su yi farkon isassu. Har sai mutane suke zaton kowannan matasan ma kuɗi gare su ne, alhali babu, dako suke yi, zuwa suke su nemo, su yi kwadago, su sami kuɗi, su zo su kawo masu taimakon su. Haka haka aka yi ta yi har Allah ya wadata su. Wa ƴan uwa, wannan ƴan uwantaka Allah ya faɗa mana ita ƙarara cikin Alƙur'ani: ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd. Waɗannan sashin su masoya sashi ne. Yau kuma wani ya zo ya riƙa taɓa su, su kansu tsakanin su ga yadda suka rayu. Kaga wannan ba ƙaramin illa ba ce. To sai ɓangare na biyu na muminai shine wallazina amanu walam yuhajiru, da wanda suke sun yi imani amma ba su hijira ba, suna zaune su a gidaddajinsu, wato can inda ƙasa ce ta kafirci, gari ne na kafirci, ba su baro, domin Madina nan ne gari na musulunci, nan ce daula ta musulunci. To su sun yi, sun musulunta, muminai ne, amma ba su iya baro dukiyarsu ba da gidaddajinsu, suna zaune tare da 'yan uwansu kafirai. To sai Allah ya ce malakum min walayatihim min shay'in, ba su wato babu wani nauyi akan ku na walaya su, jibintaka su, cewa wani nauyin su ya hau kanku kamar wancan da suka baro gidaddajinsu. Wancan sun baro gidansu, sun baro dukiyarsu, komai nauyi na kanku yanzu ku Ansarawa kenan. Amma waɗancan tunda ba su baro ba, ba wani nauyi a kan ku nasu, hatta yuhajiru, har sai su ma idan sun yi hijira, sun baro garuruwansu na kafirci, sun taho sun yi hijira wurin ku kenan. Wannan su ne mataki na biyu, banda waɗancan da aka raba muhajiruna, Ansarawa, sai waɗannan su ma muminai ne kuma suna da imani, amma imanin su bai kai ƙarfin na muhajiruna ba, ba su iya baro gidajensu ba da dukiyoyinsu da jarinsu, suna can zaune. Sai aka gaya masu to ga yadda za a yi mu'amala da su. Su kuma su kansu su ne wa'inin wato ainihin wani stansarukum a fiddini, inda za su nemi taimakon ku a cikin addini, a inda suke a ce za a kai musu hari, to kar ku ce tunda ba su yi hijira ba ba za mu taimaka musu ba. A'a, sai Allah ya ce fa alaikumun nasr, ku taimaka musu, illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai idan taimakon da suke nema naku taimako ne da wasu mutanen da ku kuma kun kulle yarjejeniya da su na zaman lafiya. Ka san akwai wannan ko? Musulunci ya yi da ku yarjejeniya da kafirai, ba za mu yaƙe ku ba, za ku yaƙe mu ba, ba za a haɗa kai da ku a yaƙe mu ma ba za a haɗa kai da mu a yaƙe ku ba. To irin wannan idan su ne ta haɗo su da waɗancan muminan, to ba za ku shiga in sun nemi taimakon ku cewa ku shiga, tunda akwai alkawari da kuka kulla da su ba yaƙi, to fa ba za ku taimaka musu ba akan waɗannan. Saboda shi musulunci ya yi umarni da kiyaye alkawari, ko da da kafiri ka kulla alkawari, to lallai ka kiyaye shi. Yasa da za ka ga mutanenmu da suke kasuwanci tare da wanda suke kafirai ba musulmi ba, kafiran suke amintuwa da su, har ma su ba su amana dukiyarsu, saboda za su yi kasuwanci tsawon shekaru babu ci masu amana, balle magana su gudu da kuɗinsu. Sai ka ga sun tafi, ka ji an ce mutum ya tafi kurmi fatauci wata da watanni, kuma can yana mu'amala da kafirai, su ba shi dukiya, shi ma ya ba su tasu, haka ake mu'amala. Ba za ka taɓa ji wani ya ci dukiyar wani ba. Shi arnan ba zai ci dukiyar musulmin ba, shi ma musulmin ba zai ci dukiyarsa ba. Wannan kaga mu'amala kenan, shi yasa suka zauna lafiya. Amma daga baya da aka fara samun damfara, musulmi ya je ya karɓo kayan ɗan China ya biya shi, ya sake karɓowa ya biya, ya sake tafiya na tafiya, ɗan China ya natsu ya aminta da shi, shi kenan ƙarshe karɓar ƙarshen ya karɓa, shi kenan sai a neme shi a rasa.
Ɗan China, amma ne kake ɗan China ya halatta ka ci kuɗin shi ne? Ko ka tafi Hong Kong ka karɓo kuɗin mutane, ko ka tafi ina ne, duk kasuwancin da za ka tafi duniya da arnan da za ka yi, ba inda aka ce ka ci masu dukiya. Ka je ka yaudare su, ka karɓo kuɗin su, ka ba su, kai ta ba su har sai sun yarda, daga baya kuma ka karɓa ka fyalle, a neme ka a rasa. Kuma kana musulmi, ka ɓata musulunci, ka ɓata sunan musulunci, sunanka Muhammadu ko Abubakar ko Umar ko Usmanu. To wadda can ba haka mutanen mu suke ba. Kai, 'yan kasuwa ne ma suka kawo musulunci Afirka ɗin nan, asali suka gangaro da sunan kasuwanci. Ganin su suna sallah aka yi ta kwaikwaya, daga nan aka karɓi musulunci, su sai da kayan su ba cuta ba komai, haka haka mu'amalar su kyakkyawa aka gani aka shiga musulunci. Galibin karanta tarihin shigowar musulunci Afirka duk ta hannun 'yan kasuwa ne. To amma yau ba wai ɗan China ba, ba wai arne ba, ɗan uwan naka ma musulmi ne ma kake ka damfare shi, ya baka dukiya, ku yi alkawari da yarjejeniya da komai, amma so kake ka wanke shi, so kake ka damfare shi. Sannan an magana kuma ka ce kai umara za ka je ka yi, daga nan kai shi kenan an wanke ma zunubi. Wallahi ba wata umara ba, umara ba, ko haji ka je kai, haƙƙin wani da ka taɓa yana nan akan kuma sai ka biya shi, kuma gobe kiyama sai an yi hisabi. Ya sa mu ji tsoron taɓa haƙƙin wani. Tuba tsakaninka da Allah, za ka yi laifi ka ce Allah na tuba, ya gafarta maka, amma haƙƙin wani sai ka mayar masa, sai ka mayar masa. Shi yasa yau duk gaba ɗaya abubuwa suka rikice, sai ka ga babu aminci, kowa tsoron kowa yake. Ga dukiya nan so take wa zai juya ta, ya za a ci arziki tare an rasa. Saboda me? Babu aminci, kowa bai yarda da kowa ba. To ka duba nan, kafirai ne aka ce in kun alkawari da su na zaman lafiya, to kada yan uwanku musulmi su biyo ta hannunku a haɗa kai da ku a faɗa masu. Allah ya ce a'a, wallahu bima ta'maluna basir. Lallai Allah masani ne fa game da duk abin da kuke aikata, kuma mai gani ne, basirun mai gani ne. Waɗannan ayoyi da aka faɗi Ansarawa a nan da muhajiruna, Ibn Kasir ya ƙara kawo mana wasu ayoyi da suke bayani kan wannan mutane da Allah ya fifita bayan manzo. Bayan manzan Allah ba wasu mutane masu daraja da kima sama da muhajiruna da ansar. Shine can a wata a cikin Suratu Tauba Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Wasabiquna al-awwaluna, marigaya na farko da suka fyalle fintin kau, ba wani wanda ya sai kamo kafasu. Su ne suwaye ne? Su ne minal muhajirin wal ansar, wanda suka yi hijiran nan da kuma Ansarawa, walazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗannan da suka bi bayansu da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah yarda da su, waradu an, su ma kuma sun yarda da abin da Allah zai masu. To a daidai nan wurin ya kamata kai ka gode ma Allah da aka faɗi falalar sahabbai muhajiruna da ansar, ba a kulle ƙofa ba, sai Allah ya faɗi wata ƙofa buɗaɗɗiya har yau har gobe, kai ma za ka iya shiga cikin wanda Allah ya yarda da kai, domin sai Allah ya ce me? Wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka bi bayan sahabbancan da kyautatawa. An sama na ihsani, muhsini shine wanda yake bauta ma Allah kamar yana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kana jin tsoron Allah, kana bauta masa kamar gashi kana ganin sa. To har yau har gobe wanda Allah ya azurta da matsayin ihsani, shi ma Allah zai yarda da shi, domin Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. Sai Allah ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, wa radu an. To wannan kalmar radiyallahu anhum da aka gaya ma muhajirun da ansar da ma wanda duk ya bi hanyar su, dan Allah wannan bata isa ka saurara ma sahabbai ba, ka san matsayin su. Allah ya ce ya yarda da wasu bayansa, kai kuma yau ka ce kai baka yarda da su ba, tuhumar su kake, binciken su kake, wani irin addini kake yi? Ai akwai ayat tambaya anan. Allah ya ce ya yarda da mutane, sannan kai ka ce baka yarda da su ba. Wannan ayar kenan cikin suratul wato Tauba. Allah ya ce wa adalla ko wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya tattalan masu aljannai wanda wato ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su. Suratu Tauba kenan. Ɗaya wata aya ta ma cikin Suratu Tauba, Allah ya ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati.
Kasan wancan dai masu mummunar aƙidar cewa suke yi ba su ba ne suka gudu lokacin suka bar Annabi a Uhudu, ba su ba ne kaza kaza, su ta kwakulo wai laifinsu, ba su ba ne da aka je yaƙin Badar suka yi ta rikici kan ganima, ba su ba ne, wai kwakulo laifinsu a bai ake. To ga aya nan ka saurare ta. Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usrati. Haƙiƙa tabbas Allah ya karɓi tuban annabi. Eh, a kaddara annabi ma ya laifi, to bai taba yi ba. To sai Allah ya ce laqad taballahu ko alan nabi, Allah ya gafarta ya karɓi tuban annabi in ma yayi laifi, wal muhajirina da muhajirai mutanen Makka da suka biyo shi, su ma in ma sun yi laifin to Allah ya karɓi tubansu, wal ansari da Ansarawa mutanen Madina, su ma in sun yi wannan abin da suka yin na sun samo ganima, manya za a ba, yara za a ba, waye, in ma laifi ne to Allah ya gafarta musu. Kai kuma sai ka yi yaya kenan? Sai aka gaya mana ba wai iya wannan lokaci ba, har zuwa allazina taba'uhu fi sa'atil usrati, da waɗannan da suka bi manzo lokacin wahala ɗin nan. Menene sa'atul usrati? Shine gazwati Tabuka. Gazwati Tabuka shine yaƙin da aka yi cikin wahala. Annabi in za a je yaƙi tauriya yake, za a yi nan wajen Wudil sai ya ce wajen Gwarzo za a yi, dan ya basar da kafirai. Amma yaƙin Tabuka ƙarara annabi ya shelanta ya ce Tabuka za a je, kuma shi da kanshi ya fitar da wato abin nan ɗin asusun neman taimakon tafiya yaƙin Tabuka. Kowa ya kawo dukiyar shi za a tafi. Ga tsananin zafi irin kamar na wannan lokacin, haka aka tafi wannan yaƙin, haka sahabbai suka bi shi, Ansarawa da muhajiruna. To shine nan Allah ke cewa allazina taba'uhu fi sa'atil usrati. Tabuka ƙarshe ƙarshe aka yi ta. Ka duba duk kenan kaga Allah ya yarda da sahabban nan nashi wanda suka yi masa mubaya'a a ainihin bai'atu Ridwan. Bai'atu Ridwan shine me? A sulhu Hudaybiya su wajen 4,100, su wajen 1,400. To duk Allah ya ce yarda da su. Kuma duk wani sahabi da wani ke zagi a yau yana cikin waɗannan sahabban. Ko wani mara kunya ne, ko a Najeriya yake, ko a Kano yake, ko a ina yake, su ne dai Allah ya ce ya karɓi tubansu in ma sun yi laifin. Banda wannan ayar da wata aya cikin Suratul Hashri, mai Allah ya ce? Ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun, humus sadiquna. Ku duba fa, Allah ya ce wato ainihin lil fuqara al muhajirina, fakiran nan da suka baro dukiyarsu, ko suwaye? Allazina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu. Ai ba so suke ba, fito da su aka yi, suna son Makka dole suka baro ta tunda suna so su tsira da addinin su, ko Allah ya ce aka fitar da su daga gidajen su, amwalihim, da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suka tafi suna neman yarda falala Allah da yardarsa, wa yansuruna Allah wa rasula, suka tafi suna taimaka ma addinin Allah kuma suna taimaka ma manzon Allah. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne masu imani na gaskiya. To dan Allah ku duba fa, Allah ya kira su su ne masu imani na gaskiya. Su muhajiruna kenan, Abubakar na cikinsu, Umar na cikinsu, Usmanu na cikinsu, Aliyu na cikinsu, manya-manyan sahabban nan da 'yan Shi'a suke zagi duk suna cikinsu. To Allah ya ce su ne mumine na gaskiya, ulaika humus sadiquna. Ya ka ja alama ƙarƙashin sadiquna, Allah ya ce su ne masu imani na gaskiya. To dan me yasa kuma zaka taba su? Yau ko nan su Shehu Usmanu ƙasa ƙasan nan ka zo kana caccaka su, ya kamata a saurare ka? Balle ka tsallaka ka tafi sama, ka tafi kan irin su Imamu Malik atba, ka tafi kan tabi'ai irin su Mujahid, ka gangara ka tafi kan sahabbai, kai waye kai? An ce su ne mumine na gaskiya. An faɗi ɓangaren muhajirai kenan. Sai Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, Da waɗannan da suka gaje gida da imani, su ne mutanen Madina kenan, min qablihim, gabanin su zo hijira, su sun tafi sun masu masauki kenan. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk wanda ya hijira zuwa gare su. Baka taba ji an baka tarihi a musulunci mutumin Madina bai son bako ba, har yanzu har gobe. Allah ya azurta su da wannan ni'ima. Mutanen Madina mutane ne masu son baki, masu fifita bako akan tasu buƙata. Shine Allah maɗaukaki yake cewa yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim. Allah yake cewa wato wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba su samun wata buƙata a cikin kirazansu, wato zukatansu kenan, mimma utu, daga abin da aka ba su na dukiya. Duk inda dukiyarsu ce, to zuciyarsu ba ta son dukiyar a karan kansu fiye da wanda suke tare da shi. Shine Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita wasunsu akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata akai. Haka mutanen Madina suke. Sa irin azumin nan in ya zo, ka je ka ga yadda suke ciyarwa, suke ciyar da baki, suke ihsani, suke kyautatawa. Ga mutum ba abin da shi dai sai ya sami dukiya ya bayar, shi kenan, iya buƙatar shi ta biya. To waɗannan fa su ne mutanen Madina da suka zauna da manzo, suka ba shi masauki, suka tallafa masa. Allah yake gaya mana halayyar su a cikin ayoyin nan muka haɗa su da aya da muka karanta. Saboda haka ya ɗan uwa, kullum ka shiga taitayinka. Kullum shi yasa ake so ka karanta Qur'ani. Ayoyin nan muna gaso su yanzu cikin wani Anfal ƙarshe ƙarshenta, wasu cikin Tauba, wasu can cikin Suratul Hashri da sauran wurare daban-daban da aka yabi sahabbai, cikin Suratul Muhammad da wurare daban-daban ka je ka karanta Qur'ani. Shi yasa ba su so a karanta Qur'ani, ba su so a san shi, ba su so a gane shi, sai dai su ta barin mutane na yawo. Wani addini ne kawai sai dai a ta yawo akan titina, wai wannan yawon shine addinin. Ba za ka taba jin gasu ana karantar da mutane mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, ya za a alwala, ya za a yi sallah, ya za a yi tsarki. Shikenan sai dai muzahara kawai, a yabi 'ya'yan mutane ku dai a bata musu ƙwaƙwalwa, ba su fahimta ba. To ayoyin na ya kamata ka san su, ka fahimce su, ka ta muraja'a su dan uwa, dan ka san su waye ne sahabbai. Me Allah ya ce?
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Na'am, Allah madaukake ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu, wato waɗannan da suka kafirta sashin su suma masoya sashi ne, illa taf'aluhu, ku muminai idan ba ku aikata wannan soyayya a tsakankanin ku ba, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta kasance a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da barna mai girma. Allah ya tsare mu. A baya an ce mana su muhajiruna da ansar ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Haka suka zauna, haka suka rayu, haka suke, baka taba jin wani abu tsakanin su ba. To sai aka nuna ce haka wancan ɗabi'a tasu haka ya kamata duk muminai ta zama tsakaninsu, domin su ma kafirai ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Maganar da muka faɗi ran nan cewa kafiri da na Najeriya da na wajen Najeriya da na Amerika da na China da na dukkan su ƴan uwan juna ne. Gashi abin da Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Shi yasa zaka ga qadiya yau ta Palestine, qadiya ta Isra'ila, me ke kawo Amerika take shiga, me ke kawo Faransa take shiga? Sun ɗaure ma Isra'ila gindi, tana ta cin karanta ba babbaka. An tun kafin a haife mu sama da shekara yau kusan 60 ake ta rikici akan wato Falasɗinawa, a ba su cin gashin kansu, a ba su ƙasarsu. Amma Amerika ta ƙi. Duk ƙasashen nan manya-manya sun ƙi, sun ɗaure ma Isra'ila gindi, tana ta kwashe ma Falasɗinawa ƙasarsu, tana mai da ita tata, ta kai hari, ta bar, ta kora, ta kwashe wuri, ta mai da shi nata. Haka take ta yi. In gaskiya ne, don me yasa za su taimaka mata? Ba zalunci ba ne? Ƙasarta ne, Falasɗinawa ƙasarsu ce, nan aka haife su, amma duk sun ƙwace sun mai da su. Tun ana aje sulhu a ce a daina kwatan masa ƙasa, Yanzu ba sulhu ake a sai dai a ce inda suka yanka ɗin su tsaya nan. Har yau an ƙi ba su ƙasarsu. Kaga yana nuna maka ko nan Sudan da aka zo aka yi ta rikici, 'yan kudu suna nema su ɓalle, aka yi ta yaƙi sama da shekara 20, sai gashi Isra'ila tana goyon baya, lallai Sudan ta ba Sudan ta Kudu ƙasarta. Saka ɗaura gindi, dole sai da Sudan ta haƙura, aka yanke Sudan ta Kudu aka ba ta ƙasarta. Amma ga Isra'ila can ba su taimaka aka ba Falasɗinawa ƙasarsu ba. Da kwana kaɗan an ɗan yi sulhu sama-sama, sai ka ji Isra'ilawa sun kai hari. Shikenan sai kuma a ce to a zo a zauna sulhu. Haka kullum ko haka ake. Mu ɗinnan wannan duk rikicin da ake a Najeriya, kuna jin babu hannunsu ne a ciki? Yau nake gani a wani labarai cewa wannan ƙasar da ita tare ne mu, Ingila tana da hannu cikin rigingimun nan da ake za a Najeriya. Kuma biri ya yi kama da mutum, kafiri ɗan uwan kafiri ne. Don me yasa ake yaƙan mu ne? Wannan fasallar da muke da azumin nan da wannan taruwan mu karatu shi fa ake yaƙa fa, ba wani abu ake yaƙa ba. Kafirci aƙida guda ne, kuma dukkan su manufarsu ɗaya, ba wani bambanci da na nan da na can. Me yasa suke yaƙar mu? Me yasa an kasa? Me yasa yau ɗin nan za a yi, yau za a yi jana'izar mutum 50 a Zamfara, an je an kashe su haka kawai ba da haƙƙinsu ba. Mutum 50, rai 50, rai ɗaya na mumini ya fi duniya nan da abin da ke cikin wurin Allah. An kashe su shikenan. Haka za ka yi ta ji, can an yi, can an yi, kullum shikenan. Ina abin nan, don me yasa ake, suwa suke yi? Duk wannan shine abin da nan ake gaya mana, walazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kafirai sashin su masoya sashi ne, tare suke. Duk abin da suke kokola, an ce maka Birtaniya tana da hannu cikin abin da ake mai, to dan me yasa ba za ta yi ba? Eh, me yasa za a yi musulunci? Me yasa za har a zo ana kururuwa za a yi shari'a a arewacin Najeriya? Dukkan wannan sai an ragargaza shi. Dan da kuka zama mabarata, ba ku da sana'a yi, ba wurin kiwo, ba wurin noma, kun zama mabarata, shikenan. Yunwa ta baibaye ku. Yaushe kake tunanin kai karatu ka san addinin ka, kai karatu ka sami wani technology, ka sami wata fasaha? Yaushe kake wannan? Kana fama da ɗan abin da zaka ci. Ana gani da arzikinmu da komai ana nema a tsiyata mu. Arzikin da Allah ya aje mana a wannan ƙasar tamu, Allah ne kaɗai ya san iyakacin shi, amma da ƙarfin tsiya so ake a tsiyata mu. Sannan matasa ku kuma abin ku ne abin tausayi, ku ne abin tausayi. Yanzu wanda ya shekara 60, 50, wannan shi mai rage mashi ya yi abin da ya, amma kaifa baka tunanin makomarka, ana nuna maka kyamar, ana maka kiya, kuma wannan kake ƙauna. Nan kuma abin da ake hana mu kenan, illa taf'aluhu, idan ku ba ku aikata soyayya ba tsakaninku ku musulmi, to lallai takun fitnatun fil ardi, fitina ce za ta kasance a ban ƙasa. Ah, sanadi ya zama kafirci yana ta ƙwari, yana ta ƙarfi, ku kuma ana ragargaza ku. Me za a kenan? Fitina ta kasance sada ake bauta ma wani ba Allah ba, ana ta shirka, ana ta saɓan Allah, ana ta zinace zinace, haihuwar 'ya'yan shegu, luwaɗi da fasadi iri iri. Akwai ɓanna da ta, akwai fitina ta wuce wannan? Allah ya ce wa fasadun kabir, da fasadi babba. Duk sadda ba umarnin Allah za a bi da na manzansa ba a harkar mu'amala, harkar zamantakewa, harkar kasuwa, harkar ciniki, harkar waye, akwai ɓanna da ta wuce wannan? Za mu kulla ciniki da kai, ba magana a zo a duba mai Allah ya ce. Za a yi tsari na soja, ba magana ya tsarin yaƙi yake a soja a musulunci. A'a, za a ɗau soja kawai, kai ɗan Najeriya ne, kana shan wiwi, kana shan wace tsiya ce, kai dai ɗan Najeriya, shi kenan za a ɗauke ka. Ko ba haka yanzu dai ake bane ne? To ya za a sami abin nan? Ba za a zo a auna me imanin ka, me tsoron Allah ka, yaya suwaye malaman ka, me addinin ka, yaya me sana a ɗauke ka. Duk ba wani ake bi ba yanzu. Sai ya ɗauki mutum, sai ya gama training ya komai, sai a neme shi a rasa. An gama bashi training, ƙarshe kuma shikenan sai ya tafi ya zama ɗan ta'adda, saboda dama ba shiga ya kare ƙasa ba. Duk abin da fasadin da ke ta faruwa kenan, fasadi babba zai kasance a ban ƙasa in ku musulmi ba ku dawo kuka ƙaunaci junan ku, ka haɗa kanku ba. Yau ko da jihohin arewa nan zo su haɗa kansu mana zama abu guda, amma ina, kowace jiha ji take ita cin gashin kanta take, ita kaɗai ita ce giwa ta isa komai. Shikenan a gama da can, an gama da su, kuna ganin ba komai, sai a gangara can, an gama da su, kuna ganin ba zai zo kanku ba. Haka dama plan ne an tsara shi za a ragargaza ku. Wannan duka saboda haka wajibi ne soyayyan nan da Muhajiru da ansar suke tsakaninsu, Allah ya ɗaukaka su, mu dawo mu yi ta tsakankaninmu. In ba haka ba, su kafirai Allah ya tabbatar mana masoya junansu ne. Allah ka sa mu gani. Akwai hadisi da ya zo da ke ƙara fassara mana ayoyin nan, wato ainihin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo sallallahu alaihi ya ce: "Idza atakum man tarawna dinahu wa khuluquhu wa dinahu fazawwiju, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." Wato ana maganar kullum meye ne ya kamata ya zama ma'auni wajen komai. Sai manzo sallallahu yake cewa idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo maku zina neman auren ɗiyarku, to lalle ku aura masa wannan ya. In ba haka ba, to lalle shi ma illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi. In ya zama auren da kuke yi aure ne na a'a, wane ne mai dukiya kaza, mai kaza kaza, mai shi za a ba, ko mai matsayi kaza, ba addini za a lura ba, ba addinin saboda tarbiyyarsa, to lallai barna za ta kasance mai girma a ban ƙasa. To kaga hatta aure an ce a nemi mai addini a ba shi aure. Sannan shi ma, ita ma in ka tashi auren ka nemi mai addini. Yau duk an jingina wannan, an koma ba maganar kai za ka auri ya, ba maganar me addinin ta ba, sai dai ko me take da shi, ko ita ya gidan wata shi, shikenan. Abinda kuma annabi ya hana, in za ka yi aure cewa yi ka auri mabuciya addini, ba kyau za ka kalla ba, ba matsayinta ba, ba dukiyarta ba, ba a duk waɗannan abubuwa gushiya za su yi, amma addini za ta taimaka maka hatta wajen tarbiyyar 'ya'ya da kuma kai mata ka rayuwar kanta. To saboda haka ya 'yan uwa, idan ba muka fahimci ayatan, falillahi alhamd, mun ɗauki hanyar gyara. In ba mu fahimce ta ba, ana nan kafirai ba su son mu, ko muna son su. Muminai yan uwan mu so juna, ba mu ƙauna, sai yi ma juna shari. To idan wannan ya faru, to lallai abin da zai faru shine shirka zai ta cara a ban ƙasa, kafirci haka, su kuma muminai za su sami rauni. Sannan kuma abin da zai faru, al'amura za su rikice ma muminai tsakaninsu da kafirai. Sai ka ji an fara cewa shikenan, azumi ya zo, za a zo a sha ruwa, za a ba ku buɗe baki, saboda kwaɗayin tsiya. Ba abin da za ka sha ruwa sai abin da aka karɓo wurin kafiri za a baka. Kaga abu ya fara rikicewa kenan. Zuwa gaba kuma sai a ce za a gina maka masallaci, zuwa gaba za a yi maka wane ne. Da an zo an maku abin da aka yi, sai a ce za a kawo muku gudunmuwa ta tallafi. Abu ya lalace kenan. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce: wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, waɗannan da suka yi imani kuma suka yi hijira kuma suka yi jihadi fi sabilillah domin ɗaukaka addinin Allah, wallazina awaw wa nasaru, da waɗannan da suka ba da mafaka da masauki ga manzo, wa nasaru, kuma suka taimaka ma addinin Allah, ula'ika humul mu'minuna haqqan. Allah ya ce waɗannan su ne muminai na gaskiya, su ne muminai na haƙiƙa. A zo an ce humul mu'minu humul sadiquna ko? To nan kuma sai aka ce humul mu'minuna haqqa, su ne muminai na haƙiƙa. In kana neman mumini original na haƙiƙa, aka ce ma muhajiruna da ansar, shi kenan, magana ta ƙare. Da faɗin Allah, ba da faɗina ba. Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Sai Allah ya ce lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafara ta musamman da Allah ya masu, sannan wa rizqun karim, da arziki mai girma da za a ba su duniya da lahira. Sai Allah ya ce wallazina amanu min ba'du, da waɗanda suka yi imani bayan su, Bayan wancan lokaci nasu, wa hajaru, su ma suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi, ma'akum, tare da ku, fa ulaika minkum, su ma suna tare da ku. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, yan uwanku ma'abuta jini na dangi kenan, sashin su su ne suka fi cancanta da su ci gadon sashi, wato fi kitabillah, kamar yadda ya zo cikin ayoyin da suka zo na rabon gado. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah ya kasance wato bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkan komai. To kaga a nan an maimaita mana ayat ɗazu, ba a banza ba aka maimaita, yan uwa, duk ana so a daɗa fito maka da ƙimar sahabbai. Shi sa nake gaya mana wajibi ne yanzu ka riƙa karanta ma 'ya'yanka suwaye sahabbai, ka riƙa karanta musu tarihinsu da sanin ƙimansu da girmansu. Wannan ya zauna cikin zuciyarsu, ba wani daga baya da zai zo ya sace musu imani, ba wani da zai zo ya zagi sahabi a gaban su su saurara mashi. Saboda ku duba nan yadda Qur'ani ke ta maimaita matsayinsu, waɗannan da suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillah. Kalmar jihadi da yau ba a santa, wani ma na ji gaban shi faɗuwa yake. Kalmar jihadi da wasu na da iko Qur'ani za a sake review ɗin shi a tsatsame abubuwa, to kalmar jihadi tana cikin abin da za a cire, domin kafirai ba sa son kalmar su jita. Shi ko jihadi yana nan, hukuncin sa tashin kiyama, sai dai in dalilai ba su faru ba ne a yi shi, shikenan. Musulmi ba su da ƙarfi, ba su da abin nan, shikenan sai a ta ci masu abin da duk aka ga dama, shikenan. Amma in ba haka ba, jihadi yana nan ila mai kiyama, ba a share shi ba, hukuncin sana nan, sai dai yaushe za a yi kuma suwa za su yi, wannan shine yana buƙatar bayani sosai. Allah ya ce walazina awa wa nasaru, waɗannan da suka ba annabi mafaka, mazauni kenan, ita ce Madina, wa nasaru, suka taimaka ma addinin sa da dukiya da kuma kawunan su, jinin su kenan. Sai Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai na gaskiya. Wannan kalma Allah ya faɗa masu, su ne mu'minai na gaskiya. To yaushe ne kuma suka zama ba mu'minai ba? Can kuma da za da makaranta aka ce an ma gafarta masu in ma ka kaddara sun yi laifin. To nan kuma ga su ne mu'minai na gaskiya. Kaga ya kamata mutum ya shiga taitayensa, ya san matsayin sahabbai, ya san su waye, kuma ya san waye ke su kansu, me matsayinsa, dan kada a yaudare ka, domin matasa ake yaudara su, saboda yawanci ba su dawo su karanta Qur'ani su san me matsayin sahabbai din. Sai Allah ya ce suna da gafara ta musamman da arziki mai girma. Sai aka ce wallazina amanu min ba'adu, waɗanda suka yi imani bayan nan fa. Kun san an tun wato zuwa sulhu Hudaybiya shi an yi ta shekara ta 6 da hijira. Yakin Badar an yi shekara ta 2 ko na Uhudu shekara ta 3, an fahimta haka haka da sauran, to har zuwa dai sulhu Hudaybiya, sai da annabi ya taho ya shiga Makka aka hana shi shekara ta 6. A nan wurin ne ake kiran shi bai'atul Ridwan, sai da annabi aka yi mai cafa mutum 1,400. To akwai banda hijirar da sahabbai suka yi suka biyo manzo, akwai wanda su kuma suka yi hijira bayan nan, su ma suka baro gidajensu, suka baro dukiyoyinsu, suka taho. Shine anan Allah ke cewa lazina amanu min ba'adu, kuna ganewa, wa hajaru wa jahadu ma'akum, wanda suka yi hijira su ma suka yi kuma jihadi tare da ku. To sai Allah ya ce fa ulaika minkum, su ma suna cikin ku, su ma hijirarsu ta tabbata, domin ba a soke hijira ba sai da aka yi fatuhu Makka shekara ta 8. Annabi ya shiga Makka ya ce shikenan, la hijrata ba'da al-fathi, babu sauran ko mutum ya tashi daga Makka ya ce zai tafi wani wuri, domin Makka ma ta zama gidan musulunci. To waɗannan sai aka ce su ma suna tare da ku. To sai kuma aka ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Da can wancan Ansarawa da muhajirun haccin gado ake yi, wanda annabi ya haɗa wani ɗan uwanka ne, in ka mutu sai ya gaje ka ko kuma shi ka gaje shi. To Allah yana so ya soke wannan, a soke wannan hukuncin, a dawo da hukunci na rabon gado ta hanyar jini, ta hanyar tsatso. Wanda yake musulmi dan uwanka shi zai ci gadon ka. Shine sai Allah ya ce ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, yan uwa na jini sashin su sune suka fi cancanta da sashi fi kitabillahi, a cikin littafin Allah da ayoyi na fara'id da Allah ya saukar cikin suratul Nisa'i kenan. Su ne da haƙƙi su ci gado, ba ɗan uwa da aka haɗa na musulunci ba. Wancan ɗan uwanka ne na musulunci, amma ba zai ci gadon ka ba.
An rushe wancan kuma tunda musulunci ya zauna, musulunci ya yi ƙarfi, dama tausayi ne irin na Ubangiji subhanahu wataala aka yi masu wancan gatanci don kar su ji wata damuwa sun baro gidansu. Amma yanzu shi kenan musulunci ya ƙarfi, to sai aka mai da gado ta hanyar jini. Musulunci ya haɗa, to kuma jini ya haɗa, sai a ci gado kenan. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Lallai Allah ga dukkan komai shi Allah mai iko ne. Wasu nan dai ayoyi Ibn Kasir ya ɗan sake maimaita su don a daɗa nuna mana yadda za ka gane wai waye ne ke tare da sahabbai kuma waye bai tare da su. Ayat ɗazu ita mun karanta ta, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum ko waradu anhu, Allah ya saka mu ciki, wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Sai aya cikin suratul Hashri wanda Allah ya ce walazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ku fahimci ayan nan da kyau. Allah ce walazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su, su sahabbai, suwa kenan? Har mu kenan yau, mu ne ja'u min ba'dihim. Yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu imani. Suwa kenan? Tun daga kan sahabbai har zuwa zamaninka. Haka addu'ar wanda suka biyo bayan sahabbai haka suke addu'a, wanda suka zo bayan su, inda mumine ne na ƙwarai, addu'a su Allah gafarta mana, Allah ka gafarta ma wanda suka riga mu tun daga kan sahabbai har zuwa yau. Ko shine sannan wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ya Allah kada ka sanya ƙulli ƙulli a cikin zukatanmu dangane da waɗanda suka yi imani, kar ka sanya ƙulli. Wannan addu'ar kana yin ta, ya za a yi kuma kai a samu wancan ƙulli ya riƙa zagin Anas, ya riƙa zagin Mu'awiya, ya riƙa zagin Abu Huraira? Shi an sa mai ƙulli kina a cikin zuciyar shi. To su wanda suka zo daga bayan sahabbai cewa suke, ya Allah kar ka sanya ƙulli a cikin zukatanmu game da wanda suka rigaye mu. Ƙulli shine zagin sahabbai. Ashe kaga wanda kaga yana zagin sahabbai, to shi wannan fa ayar kila bai fahimce ta ba. Allah ya tsare mu. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah lalle kai ra'ufun mai rangwame ne, sannan kuma rahim mai jin kai ne. Saboda haka ya ƴan uwa, lalle mu fahimci wannan da kyau. Annabi na ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. In kana son annabi so na gaskiya, kana son sahabbai so na gaskiya, to za ka zama tare da su gobe kiyama. In ko na ƙarya ne, na fatar baki kawai, kana ta taɓar gazaka, kana ta abun da nan kake so, to shi kina almar'u ma'a man ahabba. Sannan man ahabba qauman hushira ma'ahum, wanda ke son mutane sai a tashe shi tare da su. Kana son sahabbai sai a tashe ka tare da su. Kana tsine musu, kana zagin su, kana aibata su, to kaga kenan kila sai a tashe ka can tare da wasu masu wata shiga ta daban. Allah ya tsare mu. Ina ga sai mu tsaya nan, lokaci ya tafi, an nuna man lokaci kuma alhamdulillahi wannan shine ƙarshen ita wannan sura, wato Suratul Anfal, surar da ta ƙunshi tarihin yaƙin Badar da abin da ke alaƙa da shi, da kuma ta kulle mana da bayanin muminai kamar da can ta buɗe da su. Muminai na farko su ne Ansarawa da Muhajiruna, wacce aya 75 mun karanta ta cikin waɗannan kwanaki guda 10 kenan ko. Muna fata abin da muka karanta ya zama sababin shigan mu aljanna. Sa'an nan muna roƙon Allah, wannan sura da muka karanta, Allah ka ba mu ikon aiki da muke cikinta. Sa'an nan yanzu na tabbatar ka zo karatunta, yadda za ka ji daɗin karatun zai bambanta da da kafin sadda ka ji an karanta maka ita, an maka bayanin abin da ke cikinta. Ya kamata ka yi ta muraja'a, kana muraja'a, inda ka ga baka gane ba, a koma cikin littattafai na tafsiri in ka iya Larabci ko kuma na Hausa, tunda alhamdulillah yanzu akwai tarjama da malam yayi na Ƙur'ani, shi tarjama yayi. Akwai kuma tafsiri yanzu da Dr. Sani, wato ainihin Umar Rijiyar Lemo, malaminmu, Shi kuma ya tafsiri na Hausa. Kaga in ka same shi ka haɗa inda duk ya makale maka, sai ka tada kanka da wannan Hausar. Allah ka sa mu gani, Allah ya mana jagora, Allah ka yi mana jagora. Wannan Qur'ani Allah ya sa ya zama gatanmu, Allah ya sa ya cece mu gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon aiki da shi, Allah ka gyara zukatan matasanmu. Yanayin da muke ciki, Allah kai ne gatanmu. Allah ka kawo ɗaukinka, ka kare wannan al'umma taka. Allah ka kare wannan al'umma taka. Masu nufin mu da shari cikin gida da waje, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.